الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na farko muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman shigowa camp inda ake karatun Alkur'ani mai girma. Daman idan aka ce Qur'ani camp, wato wuri ne da za a zo a zauna, ba kaman zaman gida ba ne ba. An gane? A gida za ka fita ka je inda kake so, ka dawo lokacin da kake so, ka ci abinci lokacin da kake so, ka kwanta bacci lokacin da kake so, ka yi wanki lokacin da kake so. To amma shi kam, idan aka shigo kam, duk abin da za a yi sai an ce ma ga abun da za a yi. Lokacin karatun Alkur'ani idan yayi, sai a ce to kowa ana so ya tafi karatun Alkur'ani. Lokacin bacci in yayi, sai a ce a je a yi bacci. Lokacin cin abinci sai a ce me, lokacin cin abinci ya yi, a je a ci abinci. Lokacin sallah sai a ce a je a yi sallah, lokacin sallah ya yi. Wannan shine Quranic camp. Kowa zai yi ta ƙoƙarinsa ya ga yaya aka yi, me zai faru. Ƙoƙarinka shine aya nawa ka haddace, aya nawa ka haddace. Ina fata an gane. Wataƙila ka zo baka da haddan suratul Jum'a, baki da haddan suratul Jum'a, kina ƙoƙari kafin ki fita a camp ɗin nan kin iya karanta suratul Jum'a, kin haddace ta. Wata rana muna Quranic camp a Doma, sai na ga wata yarinya tana ta kuka a cikin waɗanda suka zo participants, tana kuka. Sai nake cewa, a'a, me yake faruwa ne? Ta zo za ta ban hadda ne fa, sai na ga tana ta kuka. Na ce, me yake faruwa? Sai ta ce mini, wallahi malam, shigowa na camp ɗin nan za a yi kwana 21, lokacin sati 3 ake, kwana 21 ake. Ta ce, na yi lissafin a kwana 21 nan ina so malam in haddace daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Da ta faɗa sai na ga abun iya da yawa. Sai ta ce min, amma yanzu malam, yadda na fara ba da hadda a kwana 2 nan, sai nake ganin kamar ba zan iya haddace inda nake so in haddace ba. In ba na manta ba, ta ce min tana so ta haddace abun da ya kai izu 8 a lokacin, ko izu 10 ne. Amma fa sai ta ce kai, yadda abun nan yake ba za ta iya ba. In ta ɗauki hadda, in ta zo kaiwa sai a ta cin jaranta, ana cin jaranta a hadda, ana cin jaranta. Shi yasa ita kai abun sai dame ta, shi yasa yanzu ma ba ta sani ba ma take kuka. Sai na ce mata, a'a, ai yanzu aka fara. Idan mutum ya fara hadda yanzu, yau aka fara zuwa gobe, to ai yanzu aka fara. Damar ran da aka fara Qur'ani kam, ba mamaki kin ɗauki aya 5 kin je kin gagara bayarwa. Kar ki ce wai, ah, na gagara ni yanzu, wallahi kam ina ma ya fita kaina, ni wallahi kam ina ma akwai wahala ashe. A'a, ba haka ba ne. Tunda kin fara yau, gobe zai canza, jibi abun zai canza, gata abun zai canza. Wata ran ta zo bani hadda, sai na ce mata, a'a, Yaya batun haddan ki? Ta ce wallahi malam, yanzu kan ina ga zan haddace ma abun da yafi wannan izuzukan ma. Saboda me? Saboda yanzu ta saba da camp, ta saba da tsarin camp. Domin haka duk wanda ya shigo camp ya sa a ransa iya so akwai inda zan haddace. In na koma gida in gaya wa babana da ya biya mini kuɗin registration, baba, lokacin da na shiga camp ban haddace daga nan zuwa nan ba, amma yanzu a camp na haddace daga wannan ayan har zuwa wancan ayan, ko kuma har zuwa wancan sura. Abun da ya rage min kaushi na in ta gyara haddana, ina ta gyara hadda, in ta gyara hadda. To babanki da biya miki kuɗin registration, yayanki da biya miki kuɗin registration, a gidanku da aka yi sati kwana 10 ba a ganin ka, yanzu idan ka dawo za a san cewa Ƙur'ani camp wani abu ne mai amfani. Kada a zo Ƙur'ani camp a zauna ana ta taɗi. Lokacin karatu ta zo tana miki taɗi, za ta cuce ki, zai cuce ka. Lokacin haddan Ƙur'ani a same ka kuma ka taɗi da wani, kana ɓata lokacinka ne. Shi yasa ban san yanzu ko ana bulala ba, amma mu lokacin da muke camp ana bulala, ana bulala. Shi yasa yanzu ma da na shigo sai na gan ku a wuri ɗaya kun kuna hadda, sai nake tambaya Malam Zarma, na sai ya aka kuma kuna zaune wuri ɗaya? Ba za a yi hadda ba inda wuri ɗaya za a zauna kan. Tadi za a yi, tadi za a yi. Domin karka yadda kana hadda wani iya maka tadi. Ka yi ƙoƙari ka yi hadda. Ƙarfe nawa ake tashi daga hadda da daddare? 10 ko? Ƙarfe 10. Dama haka lokacin ma ƙarfe 10 ake tashi. To ka yi ƙoƙari zuwa 10 nan, ka yi ta ƙoma, ka yi ta hadda, ka yi ta ƙoma, ka yi ta hadda. Ka samu dai ka zo ka zauna a gaban malami ka bashi haddan ya karɓa. Ko da daga baya haddan ta yi garawa, to idan ka koma gida kana gyara haddanka, shikenan lokaci ɗaya sai kin gyara kin samu wanda kika samu. Sannan abu na biyu, don ka shigo camp ka haddace izu ɗaya a camp, misali a kwana 10, kar ka ce wai bai yi amfani sosai ba. A idan ka shigo a kwana 10 kika haddace izu ɗaya, to kaman izu 10 kika haddace. Kun san dalili? Kun san dalili? Ke wancan ta yi hakan nan, kin san dalili? Ba ki sani ba. Kai ka san dalili? Da na ce mutum ya haddace izu ɗaya a camp kamar ya haddace izu 10 ne? To han gaya muku dalili. Duk wanda ya shigo Ƙur'ani camp ba abin da yake yi sai karatun Ƙur'ani. Lokacin hutu ma sai aka ce za a muku nasiha, ko ba haka ba? To wanda ya haddace izu ɗaya a wannan yanayin, ƙwaƙwalwarsa womin da take samu akan haddan Alƙur'ani, kasancewan wannan kwanakin dukkin bawa Ƙur'ani, to yadda zai buɗa miki ƙwaƙwalwa sai ya yi tasiri a haddan da zaki nan gaba na haddace izu 10. Shi Alƙur'ani haka yake. Za ka haɗa wadda bai taɓa fara hadda ba yau ya fara hadda, da wadda kuma yanzu ya yi hadda kusan watanni ya zo zai yi hadda, za ku haɗa iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. Me yasa? Saboda ƙwaƙwalwan ta samu womin. To womin inda ake samu a Ƙur'ani camp shi ya fi amfani a kanmu, ba wai ma abun da ka haddace kaɗai ba, ba abun da ka haddace kaɗai ba. Saboda ka zauna ne a wani irin yanayi na ba fita yawo, babu taɗi, ba bacci lokacin da kake so sai an caka je ka yi bacci, ba ɓata lokaci, ba zuwa aika, kana nan kana zaune kana karatun Alƙur'ani. Idan kai haka Ƙur'ani ake yi, in kai haka Ƙur'ani ake yi, kunnen ka Ƙur'ani yake ji. To wannan iya ƙara sa ƙwaƙwalwar mutum sai ta ƙara samun wani ƙarfi wurin hadda. Ko da ka bar camp, in ka koma normal islamiyya ana karatu a gida, ƙwaƙwalwanka ta samu wani irin training. Ina fata an gane. Fa'ida na uku na shigowa Ƙur'ani camp shine Darussan da ake yi, ban sani ba wannan karo ma kun tsara darusosi, malam, na ibadat, aqida da sauransu, akwai irinsu a yanzu? Babu irinsu. To ko da babu su a matsayin darussa ne, na san ana nasihu. Waɗannan nasihun da ake yi, ku gane malaman kun nan da za su suna muku wannan nasihan, kafin ku kai matsayin da za ku je ku buɗe littafi ku karanta ku gani, shekarun suna da yawa, shekarun suna da yawa. Idan a gida kuke, kuna zaune a gida, kafin watakila ka samu kanka a wani gun da za ka je a maka irin nasihun da suke maka, za a ɗau lokaci. Amma ba mamaki Malam Zarma ya zo iya nasiha akan tarbiyya, iya nasiha akan yadda ake sallah mai kyau, iya nasiha akan alakanka da iyayenka, iya nasiha akan kaza, sai ka ce, "Ah, malam ne ina tambaya abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza." Malam Zarma ya maka bayani, Malam Awul su maka bayani, Malam Amir su, Malam Ibrahim su maka bayani. Wannan mai ƙara tambaya, wancan ya ce, "To malam, ya nake ganin abu kaza iya kaza?" Wannan interaction ɗin da kuke yin yanzu, wanda yake zaune a gida zai samu malamin da zai ya masa irin wannan? Babu, babu. To kuma shi zai taimaki mutum daga nan har ku girma. Yanzu a cikin wannan masallacin, tun kafin a rusa shi, amma dai na san dama masallacin anan yake. Wata ran ina zaune ta nan haka, inda mai wannan girin ɗin riga yake zaune, ina tunawa a 1999, 1999, bani shekara nawa kenan? Na'am. To duk da kun yi ittifaqi ya fi shekara 20 ko? Mu je koma nawa ne da kun yadda ya fi shekara 20. To ina tunawa lokacin ina secondary school, ina secondary school, an zo an yi sallan magariba a nan muna zaune, lokacin ana IVC na region, jihohi shida ne kawai suke IVC a Gombe. Nasihun da aka yi ta mana a lokacin muna zaune a lokacin, ina tunawa yanzu haka, ina kallon rigan da nake sake da shi, ina kallon wanda muke zaune da su, ina tunawa, kuma iya min tasiri a rayuwata. Domin haka irin wannan taron da ake yin, kar a dinga wasa da shi. Yanzu abin da malamin ku suke ta gaya muku na nasihu nan, na nasihu, ba za ku gan shi ba sai kun fara girma, sai wata ran kawai kin je wani level a rayuwa, sai ki ga, "Ah, ai wannan shine abin da Malam Zarma ya taɓa gaya mana muna Qur'ani camp. Ai wannan shine abin da malam wane yake gaya mana. Okay, ashe shi yasa malam wane ya ce mana dama wai idan mun je university za mu samu abu kaza. Okay." Kun gane? Iya tasiri, iya tasiri. Abu na hudu, kullum muna fada a camp na Qur'ani camp, wanda ya shigo camp ya tara karatun Alƙur'anin nan, ya tara waɗannan nasihu, ya yi wa malamai tambaya, duk abun da ke tambaya a kansa na sallah ne, azumi ne, alwala ne, al'ada ne, wane ne, karki wasa, ki sa malamai nan ke musu tambaya. Abu na hudu shine idan mutum ya gama camp ya koma gida, shi da kansa zai ji cewa fa kai, gaskiya fa yadda nake yanzu ba kamar da bane. Saboda da akan matsalan sallah ban san kaza ba, matsalan azumi ban san kaza ba, matsalan kaza ban san kaza ba, matsalan kaza ban san kaza ba, amma yanzu na sani. Akan tarbiyya da ban san kaza ba, da ban san kaza ba. Ai akwai wata matsala da nake cewa kai, ni in mutum iya sallah kam sai yayi kaza, kullum yana sallah in abu ya same ni sai rasa ya zan yi, amma na tambaya akan ni ana cewa mutum in baya wa iyayensa biyayya zai shiga wuta, kullum ana gaya mana, amma akan na tambaya malam, ni Malam Ibrahim ko Malam Zarma, don Allah ni ka ana cewa mutum in bai wa iyayensa biyayya ba zai shiga wutan jahannam, me yasa zai shiga ne? Ni ka a gaya mini. Amma na tambaya an ce min kaza, an ce min kaza, an ce min kaza. Ko kuma na tambayi malam a Qur'anic camp, saboda na ga su malam suna karanta Qur'ani kuma yan boko ne. Na tambaya, ni ka idan ina so in zama likita kam me ya kamata zan dinga yi ne? Malam ya baki amsa. Kun ga irin wannan? Mu abun da muka sani, idan aka shiga Qur'anic camp ana komawa, iyaye suna cewa, "Kai, mun ga canji akan yaranmu, mun ga canji akan yaranmu." Domin ya ku yi ƙoƙari ku sa himma, a sa himma.
Idan kika yi wasa kika yi ta surutu, ana ta taɗi lokacin hadda, lokacin karatu, kwanakin nan suka ƙare, kin yi asaran kuɗin registration ɗinki. Amma ƙur'ani kan fa ta yi asaran kuɗinta? Ba yi asaran kuɗinta ba, saboda an sayi abinci an ci kuma an karanta ƙur'ani. Amma ke kuma kuɗinki, ke da ke kawo aka sayi abincin, aka yi registration, aka yi kaza, aka yi kaza, ke kuma kin bata lokacin ki, ka bata lokacinka. Sannan in an gama kam, ba za ka dinga tuno abubuwa kana alfahari da shi ba. Wannan zama da kuke a masallacin nan, ha in gaya muku, nan da shekara 20 sai kun tuna shi, sai kun tuna shi. Kuma wata ran sai ka ji kai, ina yanzu haka ni ma so nake yi, ina ma da zai yiwu wallahi in zo in zauna ni ma a nan ai ta kwana da ni. Wallahi inda zan samu ko wallahi ma ina so, amma ba zan samu ba, ba zai yiwu ba. Amma ku yanzu ba za ku san dalilin da yasa ba zai yiwu ba.
Amma kun kwana Amma kun kwana da.
Na'am. Amma mun kwana da, mun kwana. Amma yanzu duk yadda nake so ba zai yiwu ba. Yanzu ga nan ma nasa tun da safe muke so mu shigo nan tun da safe, amma bai yi ba sai yanzu. Ko ba da gida muke ba. Domin haka abu na biyar wanda zan tsaya a kansa, mutum kar ya zama malalaci. Kar ka zama malalaci. Banda lalaci, lokacin abu a yi shi. Wani malaminmu in yaga kana kwanci akan katifa sai tambaya, waye nake kwanci akan katifa? Aka ce masa wane ne. Sai ce, kai ka haddace Qur'ani ne? In aka ce bai haddace Qur'ani ba, sai ce baka haddace Qur'ani ba kana kwanci akan katifa. Kuma gaskiya ne. Ni har na gama secondary school bana kwanci akan katifa. Wallahi har na shiga university, har na diploma na gama, har na je har na dawo, wallahi har na tafi university, wallahi ni ban da katifa, ban da katifa. Wani lokaci block nake jerawa a tsakiyar gidanmu, block nake jerawa, wallahi sai in kwanta a kai. Kusan dalili? Ina so in farka ne in ji karatun Qur'ani. Sai in farka ƙarfe 12, ƙarfe 1, lokacin babu kalare, ba kidnapping, ba sara suka. Sai in buɗe ƙofar gidanmu sai in zo zauna. Lokacin akwai irin candle da ake yi daɗin nan, dan farin candle ɗan dogon nan. Sai in kunna shi, shine hasken ƙofar gidanmu. Sai in zauna, daga ni sai ƙwari suna faɗowa kaina, in dinga karatu. Saboda mai ina jin takaicin kar gari ya waye ban haddace inda nake so in haddace ba. Shi yasa idan kuka ga ba gaskiya nake faɗa ba, ga can kanwata Amina, ku ba ta aiki ta je tambayi mamata ku ji da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Har na shiga university ne ban da katifa, ban da katifa. Saboda malamin mu shi in za ka kwanta akan katifa baka haddace Qur'ani ba, a zai dinga mamakin ka. Domin haka ban da lalaci. Ka shigo kam, ka shigo kam, to fa kam ka shigo. Wayannan malaman naku fa duk ayyukan suka ajiye, aikin suka ajiye fa birjik suka zo tare da ku ana. So in ba ku yi abun da ya dace kuka haddace inda ya kamata ku haddace ba ko, wallahi Allah sai ya tambaye ku, saboda kun bata musu lokaci. Iyayenku suna son ku ku zo za a aike ku, za a sa ku aiki, amma suka ce a'a, ku taso ku zo ku yi haddan Qur'ani. Idan kuka zo kuka yi ta surutu, kun aikata shirme. Ina fata an gane. So da waɗannan abubuwa guda biyar nake man nasiha. Na san lokacin karatun Qur'ani ne, kar mu cinye lokacin ko. Muna tare da Malam Nasir Aminu, shi ma tare da shi muka tafi gwagwarmaya na Qur'ani kam, tare da shi muka yi ta abubuwan MSS. Don haka shi ma zai zo, kuma shi dama na san ahlul Qur'an ne, ya fi ni ƙoƙari akan Qur'ani, ya fi ni ƙoƙari. So zai zo ya ga muka nasiha a taƙaice, sai mu bar ku ci gaba da karatun ku na Qur'ani ko. Amma dai ba za mu karanta Qur'ani ba kan kar mu fara karanta mu bata kuma na dariya.
Ba za mu karanta Qur'ani ba.